Hamdala Arkam yayi tare da tarihin da Dada ta ba su ya ce ya sani. Gogo ta ba matarsa ita ce kakar abbanmu. Malam Zakari ya murmushi, ni kuma Yalwaji ce kakata. Mahaifina shine ɗanta na huɗu. An ce tsiransa da Malam Iro Karamci bai wuce shekara ba. Shamsu dai bai san inda suka dosa ba. Malam Zakari ya yi wa Arkam gasasshen bayani game da tushen su. Don ya kula shi kaɗai yake fahimta. Ya ɗauki lokacin bayanin ne don ya san su ɗan ‘yan uwan juna ne. Abin da ban gane ba tun jiya shine, kai ka ce Ibrahim ne mahaifinka, wanda na daɗe da jin sunansa a matsayin ɗan uwansa. Amma maimakon Jamalu sai ya nuna Shamsu, na ji kun ce sunan naka mahaifin Audi kuma yayan Ibrahim. Shin kafin Malam Iro ita mahaifiyar Ibrahim ɗin ta taɓa aure ne ta haifi mai suna Audi ɗin? Arkam ya matsa kusa da shi da sauri ya ce Jamalu kuma? Shi ma Shamsun ya kalla wanda kansa ya ɗaure gaba ɗaya ya tambaye shi. Sunan kawu Jamalu ne kafin ya dawo gidanmu. Wani irin Jamalu? Ana zaune kalau tun farko sunansa Audi. Malam Zakari kallon su ya dinga yi suna ta muhawara yana ƙoƙarin gano menene a ƙasa. Arkam ne ya katse masa tunani dan shi ya damu ne ƙwarai, ya san ko Alhaji Audi shine dai Jamalu ɗin da Papa Abayomi ya faɗa. Malam, ko akwai sunan Abdul Jamal ne? Jamalu ai baya cikin sunaye ko siffofin Allah 99 da muka san. Da suka ga sun kasa gane komai tunda Malam Zakari ya dage cewa sunan ɗan uwan Ibrahim Jamalu ne ba Audi ba, sai shi da kansa ya ce su yi wanka sai su je gidan Malle ya nemi ƙarin bayani. Arkam gani yake wankan ma bata lokaci ne, duk da jikinsu ya nuna da ta a dalilin ƙasar da suka haɗu da ita jiya da mota ta faɗi, don ma an ba su wasu kayan tun kafin su je sallah. Habule ya wanke musu nasu, cewa yayi shi dai su fara zuwa. Amma na so ku ɗan jira sauran ƴan uwana na cikin garin nan su iso. Bana fatan sake yin sake har ku ci gaba da rayuwa babu dangin uba na wajen uba a tare da ku. Murmushi Arkam yayi, kada ka damu, kawai tambayar za mu yi mu dawo insha Allahu. Da ƙyar samu suka amince za su yi wanka don Shamsu har ya fi Arkam damuwa da son jin amsar wannan ruɗani. Shekararsa 6 suka bar garin. Amma yana ji a cikin kansa kamar akwai wani mutum daban da yake kira da kawu Jamalu. Bayan sun shirya ne suka fito suna biye da Malam Zakari har gidan Baba Malle. Gida ne madaidaici ginin zamani wanda Jamalu ya gyare musu shi. Sun daki gurbi kuwa don wani yaro jikan yar uwar Inna Tsahara wanda take riko kadai suka samu. Inna Tsahara da Baba sun tafi Kaduna tun sati da ya wuce. Malam Zakari ya san cewar Malle ya tsufa sosai ba yawo yake ba, amma a ce yayi tafiya har da matarsa abin ba na rainawa ba ne. Kamar yaushe za su dawo don Allah? Shamsu ya tambaya da yanayi na ban tausayi. Gaskiya ina jin sai kawu Jamalu ya warke ya dora da abin da ba a tambaye shi ba. Farfadiyarsa ce ta tashi, an ce sai yayi kwanaki bai dawo hayyacinsa ba. Haba, kun jira kunnuwanku ko? Ni dai na san Jamalu sunan ɗayan, cewar Malam Zakari. Jamalin ɗansu ne ko? Arkam ya tambaya baki na rawa don ya fara hasashen wani abu da yake jin ba mai yiwuwa ba ne. Ɗan saurayin ya dara ito, kawu Jamalu ɗan ƙanwar baba ne wadda ta rasu aka ba wa Inna Tsahara tun yana jinjiri. Ka san Audi, Alhaji Audi? Wannan karan Shamsu ne ya tambayar a tsorace. Cije leɓe yaron ya na ɗan lokaci ya ɗago kai, kamar na taɓa jin sunan, ɗan jira ina zuwa. Ruga ya gidan da ke jikin katangar nasu, ba jima ya fito tare da wani dattijo yana tafiya a ɗan duke. Ku ne kuke tambaya akan Audi? Ya ce bayan sun gaisa. I ya ji daga bakin Arkam da Shamsu kamar wani zai riga su. Ni yaushe rabon da na ji an ambaci sunansa ma a garin nan? A zuci Arkam ya ce, ba abin mamaki ba ne. Amma dai ka san shi ko? Ni kuwa na san shi, ɗan banzan yaro, kowa ya san cikin shege aka yi aka haife shi ya zo ya addabi jama'a. Daga baya dai aka ce ya samu aiki a Iko ya bar garin muka huta. Dattizan kansa ba ƙaramin mamaki ba da ya iya tuna wannan tsohon labari duk da dadewar da aka yi ba a tado zancen ba. Baki na rawa Shamsu ya ce sunan babansa Iro Karamci. Allah ya tsari gatari da sarin shuka. Duk da ba a shaidar ɗan adam, amma ina kyautata zato Allah ba zai ba wa Iro ɗa kamar Audi ba. Shi fa nasa ƴaƴan daga Jamalu sai wani da na ji an ce yana ɗan zuwa, shi mahaifiyarsa ƴar Kano ce. Fuskar Shamsu wani iri ta koma a take a lokacin ya ji kamar an tsinka masa mari. Jiri ke ɗibarsa saura kaɗan ya faɗi ba don Arkam ya kula ya riƙo shi ba, shi ma ɗin jikinsa tsuma yake yi da tashin hankali. Amma samari, in ce ko dai lafiya waɗannan tambayoyi, don ma dai na gan ku da Malam Zakari ne, Allah ya sa lafiya. Arkam da Shamsu juyawa suka yi sai Malam Zakari ne ya yi wa mutumin godiya. Suka koma gida, suna zuwa wurin karatun malam da ɗalibansa suka zauna kowa da nasa tunanin. Malam Zakari ya kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce su yi masa bayanin ainihin abin da ya kawo su garin. Shamsu, Arkam ya kira sunansa yana son cewa ya ba su wuri.
Ko me tsakaninsu da Alhaji Audi, baya jin Shamsu ya cancanci ya ci masa fuska ta hanyar faɗa masa abubuwan da ke faruwa. Ka faɗi koma me kawai don ba zan tashi ba. Kafin ya soma magana sai ga wasu dattijai biyu da waɗanda a shekaru ba za su kai Malam Zakari ba, su uku, da kuma wanda ya fi su tsufa ɗaya ɗaya, duka maza. Zamansa ke da wuya, mata huɗu suka zo, su ma duk shekaru sun ja. Malam Zakari ya gabatar da su ga Arkam a matsayin 'ya'yan 'yan uwan Iro, wato dai dukansu jikokin Yalwaji ne. Tsohon shine jika na farko, sauran ko sun watsu a wasu garuruwan, amma mafiya yawansu suna cikin Kano ne. Ya sanar da su kaɗan daga abin da ya fahimta daga abin da ke faruwa, sannan aka koma sauraron Arkam. Labarin da ya ba su babu wani abin daɗi a cikinsa ko kaɗan. Ya ɗauko tun daga labarin auren Iro da Magajiya da Dada ta faɗa masa zuwa tafiyarsa da abin da Yalwaji ta yi mata. Sai kuma hana shi ganin ɗan da ya zaɓa wa suna Abdullahi da haihuwar Ibrahim. Haka ya tafi da su tiryan-tiryan har zuwa sa garin da tafiya da Audi. Abu na ƙarshe da zai iya tunawa ga Audi ya yi wato shaƙe wuyan wani tsoho da sanar da mahaifinsa da ya yi zuwa rasuwarsa. Bai bar komai ba har tafiyarsa da auren Hajiya Manga da Alhaji Audi. Har zuwa matsayin da suke kai a yanzu. Macen da ta fi tsufa cikinsu, wadda ya ji an kira da Gwaggo Sahura, tana kuka take cewa ta rantse duk wannan badakalar Yalwaji ce sila. Haba yaya Sahura, ba a faɗin mungun abu akan mamaci, cewar wani ƙaninta. Ita ta raba zumunci da kawu Iro, abu har ya shafi 'ya'yansa da jikoki. Kai kana jin wani ya isa ya je musu a matsayin wan uba da a ce muna tare da su? Da tuni ba tare za su tashi ba, duk haka bata faru ba. Yaya, ai ɗan adam bai isa ya ƙetare ƙaddararsa ba, cewar Malam Zakari. Yana mayar da ƙwallarsa ta tausayin yaya Arkam. Baba Sale, wato tsohon cikinsu, dama mafaɗaci ne na bugawa a jarida, ya nuna Shamsu wanda ya jike da gumi. Kai ɗan Audi karen maguzawa ne. Karen maguzawa wata tambaya. Takensa kenan a garin nan, shegen yaro ne da ya addabi kowa, ni na rasa ya aka yi ma muka manta da shi da Jamalin. Malam Zakari da tun jiya ya fara zargin sihiri cikin lamarin ya ce ba su ga ta zama ba, zai raka yaran Kaduna neman sa. Mu kuma mu zauna ɗumama tabarma har mu ku dawo. Ni dai da ni za a je, cewar Baba Sale yana tashi da kyar. Sauran ma kowa ta ce da shi za a tafi. Akwai wanda ɗansa yake da motar haya bus da yake yawo tsakanin Kano da Falgore. Shi aka kira cikin abin da bai kai awanni 2 ba suka ɗauki hanya tare da yaron gidan Malla zai musu rakiya. Suna tafiya ‘yan dattijan suke ƙara yi wa Arkam tambayoyi, sai dai yana amsawa ne da sayayyen jiki. Hankalinsa ya yi gaba yana tunanin ya aka yi Alhaji Audi ya zo gidansu a lokacin da abbansa ya je neman ɗan uwansa. Ya aka yi shi Jamalin bai nuna kansa ba? Kenan babban sirrin Alhaji Audi da baya so a sani shine kasantuwarsa maƙaryaci. Ya zo cikin mutanen da ba shi da alaka da su ya kane ne ya komai nasu, ashe shi yasa ya damu da ya lalata musu rayuwa. Saboda ya ji daɗin ci gaba da zama akan matsayin da ba nasa ba. Alhamdulillah ya yi ta maimaitawa a zuciyarsa, bai san komai game da kawunsa Jamalu ba, amma yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya babu abin da ya haɗa su da Alhaji Audi. Shamsu kuwa tun da ya dukar da kansa a cikin motar nan bai sake ɗagawa ya kalli kowa ba sai da ya ji ɗan rakiyar tasu yana cewa direban ya tsaya a nan. Bakin gate ɗin wani gida mai kyau madaidaici suka tsaya, gaban Arkam ya tsananta faɗuwa har sai da ya haɗa da riƙe hannun mutumin da ya fi kusa da shi. Ɗaya daga cikin kawunnansa ne da bai gama tantance sunansa ba. Yaya aka yi? Ya tambaye shi da ya ga kamar yana haki. Ƙirjinsa da ke matsanancin ciwo ya nuna masa, hakan ya sa ya kira Malam Zakari da sauri, zo ka ga yaron nan. Yana zuwa da ya ga halin da yake cikin murmushi ya yi, sihiri ne, amma insha Allahu wahalar ku ta zo ƙarshe Arkam. Ba jimawa ɗan rakiyar tasu ya turo ƙofar ƙaramin gate ɗin ya ce su shigo. Gaban Shamsu da Arkam suka dinga faɗuwa har suka shiga harabar gidan. Motoci suka gani sun cike wurin kimanin guda shida, suna biye da yaron har cikin falon da suke jiyo muryoyin mutane. Nauyi kafar Arkam ta yi masa, haka nan ya ji a jikinsa a yau ya gama da sirrin Alhaji Audi tun kafin ya gane waye kawun nasa a cikin mutanen da ke cikin falon. Da taimakon Malam Zakari da Shamsu aka riko shi suka shiga ana ta kallon su. Baba Halilu ne zaune da Inna, sai manyan 'ya'yansa guda uku da suka zo dubiya da kuma iyalin Jamalu gaba ɗayansu.
Sai kuma Inna Tsahare da Malle a kujerar gefe mai cin mutum ɗaya. Jamalu ne zaune ya faɗa sosai, sai dai ya ji sauƙi har yana magana mara tsayi. Ganin ana riƙe Arkam yana takawa da ƙyar, Hajiya Munawwara ta ce, "Shi wannan ba shi da lafiya ne?" Kowa a falon sai ya bi inda take fuskanta da kallo, shi ma daidai yake bin su har ya sauke idanuwansa akan wanda ya kula shi. Ko kiftawa baya yi tun da ya ɗora ido a kansa. Idanu suka zuba wa juna na kimanin minti guda, sai ga na Jamalu suna fitar da zazzafar kwalla, bakin su na rawa, amma ya kasa ma iya kiran sunansa. Amince ta hangama baki kafin ta ce, "Arkam," saboda ta gane shi daga jarida, labarai da hotunan su da ke yawo a kafafen sada zumunta. Kallon ta ya gida kai a hankali ya mayar da idanuwansa ga Jamalu, hannuwansa biyu ya ga ya dago ya ware su alamun kira gare shi. Yayin ƙura ya tashi ne abin ya ci tura, gani yake idan ba jin Arkam yayi a jikinsa ba zai gaskata mafarki yake ko a farke yake ba. Malam Zakari da Shamsu sai suka ja Arkam ɗin, mutanen wurin suna mamakin me yake faruwa. Suka zaunar da shi a gaban kujerar Jamalu da wata irin mutuwar jiki. Arkam ya dafa gwiwoyin wan mahaifinsa ya kalli wadda ta kira sunansa, wato Amin. "Ya kuke kiransa?" "Abba," ta ce da kankanuwar murya tana fashewa da kukan da bata san dalilinsa ba. Arkam ya sake kallon Jamalu, sai kawai ya kama hannunsa guda ɗaya ya ɗora akan kumatunsa. Bayan shekara 20 ya sake jin ɗumin uba, bai san kuka yake yi ba sai da ya ga dishi-dishi yake ganin fuskar Jamalu. Da wannan tattausar muryar ta samu abociyar sanyi da natsuwa ya kira sunansa a karo na farko. "Abba, ka san ni?" Jamalu ya gyaɗa kai yana shashafa masa fuska tare da tuna shekaru 30 da suka wuce lokacin da ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama. "Ka san Ibrahim?" Murya a sarƙe Jamalu ya ce, "Ibrahim jini na ne." Bai bar Arkam ya sake magana ba, ya duku ya rungume shi a lokaci guda yana fashewa da kukan da ya ɗauki tsayin shekaru yana yi a ɓoye. Jikin kowa ya sanyi, musamman mutanen Falgoran Daji da suka san matsayinsu ga juna. Cikin kuka Inna Tsahara ta tashi ta kama gefen zaninta tana sharar kwalla tana cewa, "Allahu akbar, Ubangiji na baya bacci, zalunci ba siffarsa ba ne, sannan mulki da iko nasa ne, shi kaɗai sarkin sammai da kasai. Allah na gode maka, Allah ka ƙara wa Annabi daraja, Allah ka bashi aljanna maɗaukakiya." Cikin gunjin kuka take maganar wanda ya sanadiyar juyowar Arkam da abbansa Jamalu suna kallonta, ta faɗi ƙasa ta yi wa Allah sujjadar godiya. A can Abuja, lokacin da Arkam ya ɗora hannuwansa akan gwiwar Jamalu, ya yi daidai da gocewar kafar Audi akan bene sakamakon wani irin ciwon kai mara misali da ya dirar masa lokaci guda. Sa'arsa ɗaya saura matattakala biyar ya gama sauka, amma duk da haka kafar na gocewa ga nauyin katon cikinsa, tafiya ya kamar an ɗebe shi an watsar a ƙasa. A wurin ya faɗo akan fuskarsa ya saki razananniyar ƙara. Hajiya Munawwara na ganin Inna Tsahara ta yi wannan sujjadar ta sauke nan nauyin numfashi saɓanin tashin hankalin da ta shiga da farko. Saboda ba ta jin mai Arkam da mai gidanta ke faɗa, ba komai ya janyo haka ba kuwa sai yaƙininta na cewar lalle Arkam ɗin nan ko ɗan mijinta ne, to lalle da aure aka samar da shi. Tashi ta soyi ta je gurinsu, sai innarta ta buga mata harara ta koma ta zauna. Jamal ya ɗago Arkam daga jikinsa, idanuwansa har lokacin suna zubar da hawaye, ya ce, "Ina Jamal? Ina Hajiya Manga? Ni kam na shiga uku, har da mai sunanka da wata matar kuma. Da alama ita ce uwar gida ma," cewar Hajiya Munawwara a zuci tunda tsoron idanun Inna ya hana ta magana. Arkam bai yi mamakin tambayar ba tunda ya ga ba shi kaɗai ya gane shi ba a wurin. Faɗa masa yi suna gida, sannan ya tambaye shi abin da yake ransa tunda ya ji gaskiya a Falgoran Daji. "Me muka yi maka ka guje mu? Me yasa ka bar mu da kawo aure?" Girgiza kai yayi cikin sanyin jiki da nauyin zuciya. "Arkam, ku yi haƙuri, nesanta kaina daga gare ku ita kaɗai ce hanyar tseratar da rayuwarku." Baba Halilu, kamar duka mutanen da suke wurin, ya ƙosa ya san me yake faruwa, saboda haka ya gyaran murya. "Jamalu, mai yake faruwa ne? Ba akan yaron nan da ƙaninsa na yi maka tambaya ba ciwon kai ya tashi?" Baba Malle ne ya tari maganar yana mai rintsa idanu da nadama. "Alhaji Halilu, bari na yi bayanin nan domin ni ya kamata na soma magana duba da cewa ni na haddasa komai. A yau ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita kwanaki na a duniya na ga wannan rana da nake jin zan iya ambatan sunan Audi hankali kwance.
Yanayinsa ne ya sauya cike da damuwa da fargabar mai zai je ya zo idan ya tona wa kansa asiri, amma gara hakan ya zaɓi amsar laifinsa a gaban ɗan da ya rage wa Malam Iro ya kuma fuskanci hukunci. Nutsuwa kowa ya a falon domin jin bayaninsa. Duk abin Hajiya Munawwara da son sauraron labarin tana sane da cewa ba su kawo wa bakin abin jika makoshi ba, sannan abincin da ya rage ba zai ishe su ba. Ami, zo mu shiga kicin mu samar musu abinci. Miƙewa Amata ibadan ta so hakan ba saboda kada a yi babu ita, innar Munawwara ta yi murmushin jin daɗin ‘yarta ta ba ta yi shirme da ta saba yi ba. Shi kuwa babban yayanta sai cewa yi ta bar shi, gidansa ya kira ya bada umarnin a yi wadataccen abinci da zai ishi kowa a wurin, sannan Baba Malle ya fara labarinsa daga ranar da Yalwaji ta yi wa Magajiya duka da taɓarya. Su Malam Zakari suna da wannan labarin, shi yasa suka dinga sunkuyar da kawuna cike da kunya. A nan suka ji shi ɗa ‘yan uwansa ne suka sakawa gidan wuta, wadda sun yi ne domin janyo musu asara ba niyyar kashe rai ba. Ya ce sun ji babu daɗi da aka ce Malam Zakari bai fito daga gidan ba, haka yi ta bayani wanda ya yi sanadiyar zubar hawayensa da na Jamalu wurin rasuwar Malam Iro. Allah ne shaida, ba wai don kare kai ba, amma rauni na soyi masa a ƙafa sai ya duka na same shi a wuya. Ga tsufa ga ciwon kafa, haka ya zamo daga kan kujerar da yake zaune yana duban duk wanda yake da alaka da Malam Iro zai ba su haƙuri. Jamalu ya daɗe da sanin komai kuma nadamar da Malle ya nuna tun bayan abin da Aure ya yi da albarkacin Inna Tsahari, sai ya ce masa ya yafe. Na san haka zaka ce, amma ina shi Iran da zan nemi yafiyarsa, ina ɗan uwanka da mahaifiyarsa da su ma suke da haƙƙi. Jamalu, na cuci kaina kuma na cuce ku sanadiyar abin da na aikata. Audi ya zo cikin rayuwar mu sai dai guguwarsa bata tsaya a kaina ni ɗaya ba. Ko kuskure na ya fi cutarwa ga ɗan uwan naka baya raye. Ina zan kai wannan nauyin? Kuka sosai ya fashe da shi, aka dinga bashi baki. Baba Halilu dai bai iya magana ba saboda ya so ƙwarai ya sake ganin Iro tun bayan rabuwarsu yana jariri. Da Malle ya faɗa musu yadda aka yi Audi ya zo gidan sakamakon barazanar da ya samu daga Ango da kuma tafiyarsa a matsayin Jamalu, kowa ya girgiza. Shamsu ya shiga mummunan tashin hankali da ya ji babansa shege ne, sai dai ya fi girgiza jin cewa Mallam ma ba kakansa ba ne. Wannan labari daban mamaki yake, domin ya zama tamkar almara. Bayan na gane gaskiya na yi nufin bayyana komai, sai ga Jamalu ya zo cikin firgici ya faɗa mana yadda suka yi da Audi da rasuwar Ibrahim, kuma wani abun mamaki da ɗaura kai. Daga ranar bakunan mu tamkar an ɗaure, ba mu isa mu tada maganar ba sai ciwon kai mai tsanani da rashin lafiya. Duk lokacin da aka ce ciwon Jamalu ya tashi, to na san wani abu yake son faɗa game da Ibrahim ko iyalansa ne, da ya so mai yunkurin kai musu ɗauki ko faɗa wani alakar su sai ya suma. Labarin ya girgiza su matuƙa da Jamalu ya fayyace musu komai game da haɗuwarsa da Ibrahim har zuwa rasuwarsa, babu wanda bai zubar da hawaye ba. Arkam ya fuskanta wanda ya fusata sosai. Dole ce ta raba ni da ku, ba don ina so ba, rayuwarku ta fi min komai muhimmanci akan kasancewa ni kawunku ne. Lokacin da aka ce an neme ka an rasa, na so zuwa wurin Hajiya Manga amma ciwo ya hana. Ko aurenta da Audi na san ba zai wuce dalilin ka ba, amma haka na zuba ido daga nesa. Sai dai cikin ikon Allah na riga ta ganin ka a Amerika, ya faɗa masa zuwansa da Baba Halilu da yadda ya dinga bibiyarsa. Ya yi kukan ganin bahaguwar rayuwar da ɗan Ibrahim, amma ya kasa tsawatar masa. Ƙarshe ya tafi ƙasa mai tsarki ya kwashe tsawon wata guda yana ibada da addu'ar nema wa Arkam shiriya cikin watan azumi. A lissafin Arkam, a wannan azumin ne ya haɗu da Abu Usama, wata irin soyayyar uba da ɗa wadda yake jin babban kaso ce daga wadda idan mahaifinsa yana raye zai masa, yake yi wa abbansa Jamalu. Haƙiƙa ya cika uba kuma ɗan uwa mai riƙon alƙawari. Nasu labarin kaf ya sanar da su da halin da suka tsinci kawunansu a yanzu duk a dalilin Alhaji Audi. Ɗan gidan Kanwa da Bahago. Sai a yanzu Shamsu ya ma farga da duk abubuwan da suke faruwa. Kasa haɗa ido yayi da kowa da ake ta faɗin albarkacin bakuna. Gwaggo Sahura ce ta amshi akalar labarin ta ɗora wa Yalwaji dukkan laifi domin baƙin kishinta shine sanadiyar lalacewar komai. Ta aikata abu ga ɗan mijinta ya zo ya bi rayuwar 'ya'yansa da jikoki. Baba Halilu ya yi murmushin takaici da ya tuno wannan bakar rana, sannan ya faɗa musu ko shi waye abin da ya girgiza 'ya'yansa da jikoki. Inna ce kaɗai da Jamalu suka san gaskiya dama.
Ni ne Halilu, yaron Gwaggo da aka yi wa ƙazafin zama uba ga Iro. Haƙiƙa na fi ka farin ciki, Malla, da ganin wannan rana. Na yi zaton na riƙe amanar Gwaggo ta bawa da na ɗauki jikanta, ashe akwai saura da ban sani ba. Duk da gaskiya ta yi halinta, amma ina mai sake rantsuwa a gaban ku cewa Gwaggo na kamalalliyar mace ce kuma Iro ba jini na ba ne. Bakin ciki ya hana ni komawa, amma ta yafe wa malam kafin ta cika. Insha Allahu kuma za mu je Zaria ku haɗu da abin da ya yi saura na zuri'ar 'yan uwanta. Wannan zama na musayar labarai ya kare ne da nasiha mai ratsa jiki daga bakin Malam Zakari. Ya ja kunnen matan da ke wurin sosai akan bakin kishi wanda ya zama silar komai. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Gundarin dai labarin gashi yanzu kun fara fuskanta. Kishi, kishi shi ya haddasa wannan abin. Allah ka raba mu da bakin kishi.